الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. وكيف تكفرون وأنتم تتلى عليكم آيات الله وفيكم رسوله؟ ومن يعتصم بالله فقد هدي إلى صراط مستقيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 4 ga watan 7, watan Rajab. Hijiran Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallama 1400 da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna dai nan inda muke Suratu Ali Imran. Aya kuma za mu tashi ta 100 daidai. Izuwa masha Allah. Inda Allah yake cewa ya ayyuhal ladhina amanu, ya ma abota imani. Kira ne a keɓe, haɗa da cikin gidan a keɓe. Kamar a ce wannan ai za a kashe loudspeaker. Wasu mutane kada ake so su ji kiran. Shi ina ma an son ji su riƙe, su yi aiki. In tuti'u fariqan min alladhina utul kitaba. Idan kuka bi jama'a daga ma'abota littafi, su ma ma'abota littafin na nan ƙungiyoyi, ƙungiyoyi, jama'a, jama'a. Ya gabata a mausu'a za a rarraba, Yahudu za su rabu kashi 72, ala ɗaya. Nasara za su rabu kashi 72. Musulmai sun rabu kashi A dunkule ma, amma kowanne su ɗaya ne za shi aljanna. To kaga mutum kana tafiya, kana tafiya a makance, ba jagora a gabanka, kai ne gwanin kanka, ka faɗa ɗaya daga ƙungiyoyin nan shi fi komai sauƙi. Da haka Allah sai ja kunne gaba ɗaya, ba ƙungiyar ba ɗaya ba ce ba, ba biyu ba ne ba. Kawai asali za ku kalla, idan fa kuka yi ɗa'a wa wata jama'a daga cikin waɗannan jama'u na ma'abota littafi, riddar da ku fa za su yi bayan imaninku. Ku koma abin da ake tsoron, abin da ake ƙin, ku koma kafirai. Sai a yi hattara. Kana da wayo, suna da wayo. Suna da kuɗi, baka da kuɗi. Kana da kwaɗayi, su sun san kansu. Saboda haka nan mutanen nan sun shirya. Allah ya ji kan wannan bawan Allah da yake ce da rantsi da Allah sau uku, ce wallahi tallahi billahi allazi la ilaha illa huwa. Sau uku. Sannan ce ba don addinin musulunci daga Allah ya zo ba, ta kai a ce an wargaza shi. An fasa shi gaba ɗaya, baje babu shi babu dalilinsa. To sai dai Allah ya riƙe kayan shi. A gama yana nan inda yake. Amma fa ya ba da labari idan fa aka rabu da shi gaba ɗaya, ƙur'ani zai koma inda bulu. Kaba kuwa za ta ɓata. Shikenan a koma kamar su, kuma za a ta da kiyama akan wa'inda ba sa ce Allah Allah. Wa kaifa takfuruna, al'umman annabi Muhammad. Da Allah ya aka yi haka? Maza, mata, ya aka yi haka kuka yi, kuka ba addinin ku, kuka yi masa riƙon sakainan kashi? Yau ku fito da addinin sarari yana nema yi wahala. Da ba kwa yi ma kun ɗauki wa'incan addinin ku ne masu ɗaukaka musu addini. Sunan wancan shi ya fito waje, bukin wancan shi ne a waje, ko ku shuru naku. Da shuru aka yi aiki ake ma da daɗi, shuru aka yi ba aiki. Duk wani abu da ke sa abin ya zaƙi na can ko kuka kai shi da kuɗin ku ake yi. Kaifa takfuruna, ya aka yi kuke ridda, ake riddar da ku, wa antum tutla alaikum ayatullah. Gashi kullum ana karanta muku ayoyin Allah. Ba kwa ganin wani abu na da kyau in ba addinin su ba. Ba kwa ganin akwai wata shiga mai kyau in ba shigar su ba. Ba kwa ganin akwai wani buki da ya ƙawatar sai nasu. Ma asabaku. Gashi kullum karanta littafin ake dare da rana, duk da dai ko ba Larabawa ne ba. To amma an hausantar da shi. Gashi tun da wancan zamanin ne, wa fikum rasuluhu, ga manzon a cikinku. Idan manzon Allah ya tafi, Ƙur'ani na nan ko kuma sunna tana nan. Idan ba a magana da Allah yanzu, mai magana da shi ya riga ya mutu, to kai tsaye an tara maganganun an ajiye mana su a wata taskar da ba za su ɓaci ba, ba su gurɓata, sai dai kai ka gurɓace. Wa man ya'tasim billah, duk wanda ya kama Allah, ya saki duk wani ganye, ya watsar da duk wani balon-balon, faqad hudiya. Ai tabbas ya riga ya shirya. Kaga da fi'ili madi ma abin ya zo don tabbatar da ai abin ya riga ya auku. Ba zai shirya ba, ya ma shirya an gama. Wani zai ce idan Qur'ani za ku karanta, to ya za ku rayu a duniya? Haka aka ce maka babu rayuwar duniya cikin Alƙur'ani? Ai a Alƙur'ani ne ake da rayuwar duniya mai kimtsi. Faqad hudiya ila siratin mustaqim. Ya ayyuhal ladhina amanu, Ittaqullaha haqqa tuqatihi. Ya ma'abota imani, ku ji fa tsoron Allah mafi cancantar tsoronsa. Duk abin da ka ɗauko sai ka je ƙarshe. A yi komai sai an je ƙarshe, iya abin da za ka yi to ka ƙure. Wala tamutunna, kada ku yadda ku mutu illa wa antum muslimun. Kar ku bari a riddar da ku. A ce maka yanzu ba ka da lafiya, ka jira in an jima ka yi sallah. Ka sani ko mutuwa ka zo yi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'a. Ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayanku. Ku kama Allah, mafita na ga Allah. Ku kama Allah gaba ɗayanku, ku yi riko da addinin Allah gaba ɗayanku, maza, mata. Ka riƙe, ta riƙe, ƙanƙame ta ƙanƙame, ku yi tai ku gani. Ilal mauti hatta ya atiya nal yaqin. Wala tafarraqu, kada ku rarraba. Ku cire musifan ku gwanaye ɗin nan. Kowa abin da ya ɗebo shi zai za a yi, in ku ba haka ba a fasa, ba ta kai ku ba. Ba abin da ke ɗagawa arne na duniya hankali irin ya gan ku shuru. Mai ake ci? Ba ruwanka. Me ke damun ku? Ba mu da abin da ke damun mu. Damun muna wurin Allah, baya hannunka. Ta bakin wayancan bayan Allah, me ke damun mu a ina? A duniya? To mai duniyan ma ba mu roƙe shi ba. Ba mu roƙe shi duniyan ba. Mai duniya ba mu roƙe shi duniyan ba. Don ya kamata ce a wannan zamanin mun kai martabar haka. Abinda Allah ya ba mu ya ishe mu. Abin da bai ba mu ba mun haƙura. Mu tsaya nan a fara gungurawa, insha Allah za a tada ƙura. Ku yi riko da igiyan Allah, ku yi riko da addinin Allah gaba ɗaya, yara yara. Wala tafarraqu. Ko da a ce hayya ala sala, a fita da gudu, ina za ku? Fa aina tadhhabu? Wadhkuru ni'matallahi, ku tuna ni'iman Allah da yi ni'ima a kanku. Idh kuntum a'da'an, kun kasance da makiya juna. Fa allafa baina qulubikum, ya haɗa tsakanin zukatanku. Ko ɗan ƙaramin tuna baya, da can masallacin mu bai kwashe mu. Kaman haka sai ka da 2 bisa 3. Ko ma a ce 8 bisa 10 suna waje. Kashi biyu ne a goma cikin masallaci, yau ga abu duk a cikin masallaci. Hatta tsakaninmu da mai gadi sai an yi tafiya cikin masallacin tukuna. Ba a tunani ya za a yi mata su zo su ji Allah su fika in ta mutu kuma shi kenan. Yau ga shi masallacin su ma yi musu ma yawa. Tsakanin maza da masallaci abin nan tafiyan abin nan taku kaza. Hada ni'ima, in ba ku gode wannan ni'iman ba, to fa Allah san abin da zai biyo baya. Fasbatum, yau kun wayi gani ikhwana bi ni'mati, yan uwan juna da ni'imar Allah. Sai ki ce ayat ta mu ce mu kadai. Hey, mun zama yan uwa, ku duba yare iri-iri. Kamar mun narkar da rai ce kai mu Laraba ne, mu dangi annabi ne. Wannan ga yaransa, wannan ga yaransa, wannan ga yaransa, wannan ga yaransa, wannan garin su kaza, wannan garin su kaza, wannan garin su kaza. Yanzu mun waye gari yan uwa. Abu na samun da haka za a taru. Ai ta kuka na kuka ne. Tuna lokacin da yaro na ɗan Zamfara ya mutu malam, yara suka dinga kuka kamar za su mutu. Kamar za su mutu. Yara.
Wannan zan yi tun da nake mala ban taɓa ganin mutuwa ba, yanzu shi kenan wannan shi ne mutuwa ma sai shi ne mutuwa. To ni yanzu in na mutu ya zan yi? Malam, dan Allah ya zan yi? Wallahi naka ya fi sauƙi sauƙi da nawa. Haka kai baka ɗiba da yawa ba. Yanzu ka fara ɗan ɗiban zunuban, amma yadda su sun bulkake kai ɗan kaɗan ya rage ka koma kamar yadda mamanka ta haife ka. Amma ni ko na ɗiba abin ya dankare, ya dankare, ya yi kanta, ya yi kanta, ni ifi cancanta in yi kuka in ce maka na sadu da Allah ya zan yi. Ka sa ni cikin du'a'i. Yaron nan yana kuka kaɗai sani neman yi kuka. Na dai ciccije ne kada in bashi yana kuka idan na kuka abun ƙarshen ta kila ya sumewa. To kaga an zama yan uwa. Yau mutum na kuka. Yanzu haka ne a gidaje wane wa ya mutu ƙani ba ruwansa, uba ne ma zai mutu. Don nan muka je wata janaza kai sai da haushi ne ya sani na juye na dinga zage-zage cikin masallaci. Mala sai ki ce doki za mu je mu binne. Kaf da ƴaƴan da dangin da abokan arzikin da wane ne har abokan tsiyan ma ana ba mai kuka ciki ko kwalla. Kuma ga jama'a masha Allah, tun da wanda ya mutu na mutu ne mai jama'a, talaka na maina da jama'a, amma wannan ba mai kwalla. Kawai kici kici ake, me ake so aiki, me kuke buƙata, ga ni nan a ɗebo ice a kawo ruwa, menene to zan a yi, sai hiran duniya kuma. Kai kwanta mu san cewar fa an halicce mu don wani abu. Asbahatum bi ni'matihi ikhwana wa kuntum, da ta can kun kasance ala shafa, a bisa gaba hufratin narami minan nari, dan da tsakanin ku da wuta mutuwa ta rage. Kuna gaban ainihin rami, ciki wuta ce. Fa anqadhakum minha, ainihin musulunci nan ya tsame ku daga gare ta, ko Allah ya tsame ku, aka tura muku manzo. Kadhalika yubayyinu Allahu lakum, hakan nan Allah ke muku bayanin addini filla filla ayatihi la'allakum tahtadun, don ku shirya. Wannan su ne ayoyin tarjama. Kalmomin da ke ciki, sharhul kalimat fariqan lana ta'ifa ta'ifa min tawa'ifil yahud fihi nar kalu suka ce hum shasu al-yahudi, shine shas ba Yahudi, shasu sunan shi ne, shi da ƙungiyarsa da shi da jama'arsa, ma'ana sun shirya ainihin gazawul fikiri na halaka musulmai, halaka al'umma annabi Muhammad. Ba dai ma a bashi ma ku gan shi kalma da kalma. Kafin in ce ai ya duba ya ga musulmai kansu a haɗe. Kana ga yadda muke dunkulewa mu haɗu mu je gona, kana ga ba mu jin wasu ba sa jin haushin wannan. Kuma wannan abu ya ƙi ƙarewa. Bana za a daina, baɗi za a daina, wane ne za a daina, abun ƙara haɓaka yake. Muna zuwa muna wuni, yanzu zuwa muke mu kwana. Kaya in an tara ina ake da shi, musulunci za mu taimaka da shi. Alamomi na nuna kai akwai alamomi fakila dai kayan nan ko akwai ko da gaske ne. Wasa wasa ka ce mun daina neman taimako. Ko mun daina. Sai dai in matsala ta taso. Masu hangen nesa, masu daraja wanda suke son mu a zuci, ta kai suna fita ce malam wannan abu da ka ɗauka ba daidai ba ne ba, a ce a daina tara taimako. A nema a tara za a yi wani abu da su ce a ka ƙyale in abin ya zo na gaya muku.
Ba dai kuna nan ba, ni ne wane wane ce, na ga gani, na san ka kuma na gamsu kai ne. Na ganka, na gane ka, kuma ma ka sake kawo kanka. Idan abin ya taso za a gaya maka, amma dai yanzu ina za mu sa su? Kuɗin buƙata mun same su. Saboda haka nan yanzu kawai yanzu a zo a yi karatu, imani muke nema. Ya zo ba kuɗi ake nema ba, karatu ake yi. Inda kana bin ka zo ka zauna mu yi karatu, karatu muke nema yanzu. Muna so ne mu tana da kanmu, mu gina kanmu. Wannan abu dole zai ɗagawa makiya Allah, ko da mu wasu daga cikin wannan ba su san ni'ima ce ba. A ba su san ni'ima ce ba. Sai mutum ya shiga wani hali, wani in yi tafiya in Allah sa da rabo, sai ga ya aka yi. Sai ga an kawo buhun masallaci an rasa wanda zai ɗauka. Ga samari na kara kaina. Ga samari na kara kaina. Da liman da zai ɗauko ya gungura bambam. Wata rana muna riƙe da wani buhu da ni da wani mutum mun je gidan wani malami. Shi mutumin da muke tafiya da shi sai tashi na nema ido da zai kai ba ka gani ka kai ku ɗauka ɗauka wanda kuka yi masallaci. Ka kallon shi sun yi. Na ce kai ba fa kinkino kake ba. In kana kinkino nan kila kafin wani ɗauki buhun sai an ji wani ciwo. Tunda kowa zai zo ne zabar ce dan Allah a ɗora min shi. Dan Allah ku ɗora min shi in shiga da shi. Dan Allah ku ɗora min shi in shiga da shi. Ya laita qaumana yadumun. In aka dawama haka to insha Allah muna sa ran a cikin muna Allah zai samu haifi waliyan Allah. Kila Allah ya kalli ibadarsu ya dawo da ainihin abubuwan da aka rasa. To Allah muna sa rai.
Shi a nan shi ne ya kamar da wanda ya dawo da baya kenan, ko shi ne wani mutum wanda yawo da baya wanda
Ne? Na hau.
Mu sha su da Yahudu.
Eh, Yahudi ba.
Eh, shi ne kamar shi ma wanda shi ne wanda ya shigo a wajen sabin manzo Allah wanda.
Eh, shi ne. Ya yi min labari ne bai ƙare ba. Shi ne ɗan gazal fikiri. Ya duba shi abin da ke ɓata masa rai, shi ne ke tattauna muku abin da ke ɓata masa rai ku haɗu. Amma suna son ka kai wancan ƙara, suna son da kai da wani kuna dambe, kuna neman ka da wani, dan Allah kashe min wani, ko mene da zai faru, dan Allah wannan kayan wani ne kona min shi, wannan kaza din wani ne ɓata min shi. Kar ku yadda ku haɗa kanku, ko kayan an ne ba ku ɓata kaya ku. Ko bayan Allah ne kuke salihu. Ba a samun cutuwa daga gare ku sai dai alheri. Zuma ne ku. Duk inda kuka sauka ba ku ɓanna. Zuma duk inda ta hau kan bishiya ba ta ɓata furen. Ba don haka ba da fure bai yi ba. Za ta hau ta ɗebi abu ta ci ta ƙoshi ta ɗebi abun da take so kuma ta tafi abunta, ba ɓanna wurin haka nan kuke. Sai dai a fa'idanta. Saboda haka nan shine nan aka ce hum su ne aka ce shasu al-yahudi, shekin kaya ne wannan ba yahudin. Wa ashabuhu da ainihin jama'arsa, ƙungiyansa, ba wai yan jama'a, a'a jama'a ne, ƙungiya ce yake da ita ta sharri. Alladhina atharu fitnata bainal ausi wal Khazraj. Ka gan shi nan wanda suka kunna fitina tsakanin Ausawa da Khazrajawa. Sannan kuma mata masu karatun ainihin abin nan yau yadda muka ɗauko maganan gazul fikiri, ku dubi yadda ake kukullawa tun da safe fa ake har zuwa yanzu da yamma. Tun farkon musulunci ake kulla masa. Da shi yanzu yamma ta yi. Ba su fasa ba, fasawa suke, menene suke, in kuka duba tsakiya ku dubi asaran da aka yi. Kuma asaran da za a ci gaba da yanta idan hankalinmu bai dawo jikinmu ba. Walakin al'ibrata bi umumin lafzi, sai dai abun la'akari lafazin, shi dai wannan shi ne tushe. La bi khususi sababi. Fata'atu a'da'illahi gaba ɗaya, ɗa'a wa maƙiya Allah, duk inda kai fa kafiri fa sunan shi kafiri. Masu iya magana sukan ce al-yahudu humul yahud. Yahudawan nan da kake jifa, da nasaran da kake jifa, majusawan da kake jifa fa su ne fa majusawa. Suna nan fa ba su fasa ba.
Duk kafircin duniya ya yi ittifaki, wane ne za mu kawar a cikinmu mu samu sauƙi-sauƙi? Su ce musulunci. Kowanne yau za ka dai to ɗan wiwi ma musulunci ke so kawar. Duk abin da yake ba Allah ba ne ba, ba tsarin Allah ba, abin da yake so a kawar musulunci. Mu kuma muna makance ko muna gafale. Saboda haka nan fata'atu a ada'illahi, da'a ga maƙiya Allah kowanne iri, min al-yahudi wan nasara kanat wa ma zalat sababu dimari ummatil islam. Yani bin maƙiya Allah na Yahudun nan da Nasaran nan, sai dai ba a dunkule ƙungiyoyi ƙungiyoyin su nan, kanat ainihin ta kasance, wa ma zalat kuma bata gushe ba har yanzu, sababu dimari ummatil islam, dalilin rushewan al'umman musulmai ne. Rushewan tattalinsu su ne, rushewan tarbiyya su ne, su suka kawo ɓata koyar da mugayen halaye, sace-sace, fashe-fashe, ɗauke-ɗauke, duk su ne. Rashin tarbiyya, zinace-zinace, luwaɗe-luwaɗe, duk su ne. Mutuwan zuciya, rashin istiƙama. Yanzu mutum zai ɗauka kamar gaske, rimi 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 rimi, an jiya sai ga yayar ya ɗauko wata maracin. In ya fara ƙyalli shekara ɗaya, shekara biyu, sai ga ya koɗe, ya dawo baya yana neman to ai yanzu dai ya gano gaskiya, yanzu ne za a yi abin ɗin. Hata waƙatuka, lokacin ka ya sutare. Yanzu ko ka shiga ko abin ko daɗi bai da shi. Ina tuna wani yaro da ko me ne faru, shi ga mai zuciya ya watsar da makaranta, ce ba ma zai bai koma gida abunsa. Ya je gama can gidan suka kare da faɗace faɗace, ba zai iya zama da su ba. Don da yanzu ya ɗanyi ilimi. Su kuma can ba abin da dame shi, suka gama damben su da ya sai gashi ya dawo makaranta. Malam makarantar ba ta zauna ba. Kannen kannen sa je zauna a ciki. To ga ɗan masu zuciya. Kai sai bari. Kuma gashi can wai ya wuce da'awa. Shi ne Abuja, shi ne Nasarawa, shi to da me za a yi da'awa? Tun farko ka tanadi kayan da'awan babu. In za ka tsaya kai karatu ka tsaya ka, in kuɗin za ka tafi nema to tafi tun da wuri ka san faka abin da ka bari. Amma nan ka zo cikul ka watsar ka koma can, wani abu na halakarwa. Kuma duk wannan a wannan to su ne masu yaɗa gyale-gyale. In an jima ce maka wannan shi ne, gobe ce maka wancan shi ne, gata ce maka kai yi kaza ya kaza ake yayi. Duk ba abin da ake yayi duk ainihin jabu ne, la jadida fil alami ma balle fil Islami. Mu koma inda muka taso. Ta'ifatun min alhaqidina, ba na jama'a daga makiya wanda suke haƙonku alal islam ko kuma haƙo akan musulunci, al'amilina alal kaidi lahu, masu aiki kan yin makirci ga addinin nan, wal makar bihi, da haɗa mugunta wa addinin. Addinin ana son lalle dai ya rushe, a ɓata tarbiyyar, a ɓata karantarwa, a juyar da nasosin, a juya aiwa ne a ƙarshe wa bi ahlihi. Idan aka rusa halayen ai kuma shikenan sai a jira. Ya al'umma tarbiyya, in tarbiyya ta rushe komai ma ya rushe. Da al'umma tarbiyya, so in tarbiyya ta watse to komai ma ya rushe. Me gaba? Ya ruddukum, yarji'ukum ila al-kufri, mayar da ku kafirci za su yi ba da ibadikum, bayan imani. Aya na gaba, wa kaifa takfuruna, haza ta'ajjub. Yanzu ya za a yi mutum yana musulmi yana karanta Qur'ani a ce yau yau ya bar addini, me ya gano? Sai kwanda yi wa mutane bayani, me ka hango? To zahin ka je zaka bai hango komai ba, illa gaya a ce ya kallo ana samun taro sisi, taro sisi, taro sisi. Kuma da zai gara mai ma ba mai kullewa ne ba.
Wannan tarosisin ko dai ka wuce shi ko kuma shi wuce ka. Tunda za ka kai lokacin da wannan tarosisin in an ce zauna nan za a baka tarosisi ka wuce nan. Girman ka ya wuce nan. Ko ka ce za ka za ce yaro muke nema. In kana da ɗa turo mana. Gaya ana son ka kenan, amma kai yanzu ba a yi da kai. Ka yi wa gun yawa, ka ku ta ɓaci. Ka kasa kaya a kisa, sai ka nemo mai ɗan ƙyalli-ƙyalli, mai haske, mai sheƙi, ka sa a ciki, sannan za su saya. Kuma kamfani da ya kayan. Za ka sayo inda suke sayowa. In ka zo ka je naka ba a sai na tsofaffi ne bai da kyau. Wancan ko jabin ya ɗebo, sai kaga wannan wanda ɗan tsofa tsofa ɗin nan ya fara ɗan yagewa, kaga ya fi kyau. Sai ikon Allah. Kaga ba yayi ba, mutum yana sa wando ya gagge, wai yayi ne. In ka duba da gaske har ga gwiwa nan a waje. Yaushe wannan yaro suka tsiyace a gidansu? Na san ɗan mace ce kai gayu ne. Kai ne baka sani ba gayu ne. A ce to da Allah ya min bayanin wannan gayun ɗin. Shi inda ka gani na haka yake. Sabon kaya ma suna iya yanka daidai nan wurin a caccake shi, a caccaka shi, a bashiyar basura. Aljununu fununu. Kaifa takfuruna? Al-istifhamu lil inkari. Bai kamata ku yi haka ba. Wa ta'ajjub min kufrihim ba'da imanihim. Ayatullahi ay ayatul Qur'an al-karim. Ya'tasim yatamassak bi shidda. Duk wanda ya kankame addinin musulunci, duk wani gazawul fikiri, duk wani tusgunawa daga gida ko tusgunawa daga waje, duk wani matsatsi barazana za ka shiga haɗari, duk wata guguwa, duk wata walƙiya ta riƙe gam, duk wani iska da mai yake da suna da mai taso wannan mai ƙarfi, duk wata guguwa ka riƙe gam, in ta ɓaci rufe idonka. In ta gama wucewa, in ka buɗe idonka za ka same ka kan daidai. Sauran wanda suka bi ta sun shiga shirme, amma za ka tsinci kanka kana nan inda kake. Me gaba? Haƙƙa tuqatihi. Ai bistifragil was'i, da yin iya abun da yake iyawa. Me na tsallake? Shi bai ban san inda yake karta. Ko dai kana son da a ce yau a sun ka zo a zo kana nan yau ka ɗan leko. To an sani. Malam Isa, barka da zuwa. A'a, da sunan bai faɗo a haqqa tuqatihi. Bistifragil was'i, da yin duk abun da zai iya yi. Iya ƙarfin da kake da shi, iya damar da kake da ita, to ka zuba ta gaba ɗaya wa addininka. Wallahi baka yi asara ba. Ba wani wanda zai ci ainihin ƙarfinsa ya ƙare a musulunci ya lalace, babu shi. Fi imtithali amrihi, wajen aiwatar da umarnin Allah, wacce na bu nahaihi, da nesatan hani. Ko da mutane ba gaskiya suke faɗi ba, za ka ji mutane ce to wallahi ne wata na kaza ba na da lafiya, amma aikin nan da na zo ne na samu lafiya, gobe ma zan dawo. Mutane da dama sukan faɗi, ba su ba ni daman faɗi sunansu ba, da zan ce wane ma ya faɗi, wane ma ya faɗi, wane ma ya faɗi. To aikin Allah wasa ne, aikin Allah gaskiya ne. Wa tuqatihi ko tuqatuhu hiya taqawahu. Akwai na harko at-tuqatu ismu masdar na ittaqa yattaqi ittiqan, wa asaluha wuqiyatun, fataharraka harful illa, wawun din ya samu ha wasali, fanfataha ma qablahu fa qulliba wawan fasara wiqaya aw wiqatun, wa abdilat alwawi ta fasarat Tuqatan zaka sarafu. Bihablillah, hablu ba igiya ce ba, sai dai yana aiki sama da aikin igiya. Kitabuhu alquran wa dinuhul islam. Li'anna alkitaba wad-dina huma sila, sune alaka allati tarbatu almuslimu bi rabbih, wanda ke haɗa musulmi da mahaliccinsa, mamallakinsa, tabaraka wa ta'ala. Wa kullu ma yarbatu wa yashuddu shay'an bi akhar huwa sababun wa hablun. Duk abun da ka sani yana sarƙa, yana tafke, yarbatu shay'an ko yashuddu shay'an bi akhar, ina haɗa wani da wani, to abun da yake haɗa wannan ana ce masa sababu, ana ce masa hablu. Bi sababi min Allah. Fa'allafa baina qulubikum, haka Allah ya haɗa zukatanku, ai jama'aha ala ukhuwatil iman, ya haɗa su akan ƴan uwantaka na imani. Yanzu kaga kullum zaka kullum kwana kwana daɗa tabbata kullum masa, waya labari mutumin nan ne na Kamarun nan, waya labari baban Kamaru ne, ni shiru shiru na daina jinsa, wai mutumin nan naka ko ina nan? Ce dan uwana wanda musulunci ya bani, dan uwanmu wanda musulunci ya ba mu gaba ɗaya. An zauna da shi lafiya, ana ƙaunan juna, haka nan malam ya tafi tafiya na kowa tafiya yara babanka ana hasalin sunan da muke kiran shi ma yara suka sa masa. Tun da baban Kamaru a cikin babban wanda zai ce masa baban Kamaru. Yan ƙananan ƙananan yaran nan da suke ce masa baban Kamaru, baban Kamaru, haka. Ya zauna a tsakiyar su murtuke. Su kuma suna zazzaune, murtuke wasu ba ta kwara ce ba. Ya haɗa fuska in zai magana da shi, amma duk da haka suna zazzaune tare da shi suna makale, ba faɗa ba ne ba sun gano. Ga tambaya ake fa tambaya. Kowanne Kano wancan wanda da daga da wani na mutumin nan naka ne baban Kamaru. Ya ce baban Kamaru ya tafi Kamaru. Shiru. Babban mutum ne a can, yana da yaya manya-manya. Yana da masallacin juma'a, yana da makeken makaranta. Ya zo ya zauna na ya dage wai a nan zai mutu. Har yanzu na san da za ka tambaye shi ka same shi ya ce ina nan zan dawo. Nan wurin zan mutu. In Allah ya yarda nan wurin zai mutu. In ka matsa masa ya fashe da kuka. Sai da dawo nan wurin nan zan zo mutu. Ya ka ce wani ce to mu kuma sai mu jira ka. Kuma tafiya za mu yi. Saboda haka nan fa'allafa bana jama'aha ala ukhuwatil imani wa wahada bainaha ba'da al-ikhtilafi, ya haɗa tsakaninta bayan an samu saɓani wa nufrati da gudun juna, wa'inda ba sa haɗa wuri yanzu an haɗu an zama abu guda. Wannan kabila kaza ce, wannan kabila kaza ce, sai dai kaje suna wasa da juna. Ai ko ne ku kai kaza, ai ko ne ku kai kaza. Shafa hufra, ma'ana shafal hufra bakin rami, ai hafatuha gefe, wa tarfuha bihaythu law gafala alwaqifu, ta inda wanda ke tsaye akai da zai rakkana alaiha waqa fiha fa anqadhakum minha, ay bihidayatikum ila alislam wa bidhalika anjakum minan nar. Wannan su ne kalmomin da ke ciki wanda sa iya yi wa mutum yana karatu kalman ta bashi wata matsala, amma yanzu a wannan an miƙar da kowanne sai a dunkule mai Allah yake nufi da wannan. Wani karatu da na faro da safe kaga an yi kalmomi masu wahala, har da naharu ken idan aka karanta wannan mai kama da labarin a kawo tambayoyi. Shine koyarwar yanzu ai a kawo maka kitiya na labari sai a ce to ga karanta labarin nan da kyau ka amsa tambayoyi. Hausa ne ake. To kana jin larabci, ka yi ibtida'i, ka yi mutawassit, ka yi sanawi, kila ma ka je jami'a.
To yadda ka je jami'an ka dawo, to gashi an tattake maka ayoyi. An zo an fayyace maka abin da ke ciki, sai ka koma gefe ka amsa tambayoyi. A kenta a zuba tambaya kamar 30 haka. Amsa 20. Tun da karatun da aka maka na ka amsa ne da yawa, ga ka gashi ba hadda za ka je ka yi ba, kalla ka ba da amsa, kalla ka ba da amsa. Malam, karatun da ya yi kan gado. Da ya yi kan gado, ka zauna da niyyar, don inda da niyyar za ka amsa tambayi ba irin wannan karatun za ka yi ba. Hankalinka yadda za ka tara. Tunda asali irin wannan ba a karanta ba. Ka je karanta da kanka. Ka nitso awa 2. Ka karanta ka nitso, daga nan ka amsa tambayoyin da ke ƙasa. Ga wasu kalmomi can an ja musu layi, ka fassara su yadda ya kamata. Can an ja layi, can ma an ja layi, nan ma an ja layi, to ka fassara su. Sannan kuma ka gama ka amsa tambayoyi. Sannan ka cire abubuwan da ka ƙaru da shi ko da guda 10. Tambaya 10, fa'ida 10, fassaran kalma kuma 20. An ba da awa da awa 2 ai ya isa ko? Ta da an yi karatu bai kan gado kuwa. Ko a fara na yau? A'a, ba mu zo da takarda ba, a'a, ba mu da biro. To bari ku dai kula, ku gane. Saboda haka nan ma'anan saƙon da ke cikin wannan ayoyi, ba da an wabbaka ta'ala Yahuda, bayan Allah ya zargi Yahudawa marasa mutunci ala khida'ihim, akan yaudarar su da suke wa duniya, wa makarhim, da muguntansu, wa tadlilihim, da batar da mutane da suke lil mu'minina wal mu'minati, wa tawa'adahum ala zalika. Allah ya gargaɗe su kan wa'annan mugayen ayyuka. Na ɗaya, haka shi na cikin yaudara, khida. Na biyu, makar. Na uku, tadlil. Saboda haka da kaga nan an gargaɗe su, ga Allah ya gargaɗe su akan wannan aiki nasu na mugunta da makirci da ɓatar da al'umman annabawa. Wata wa'adahum ala zalika. Nadal mu'minina, shi kira mu'minai, to ku kuma fa ana ta ba fa za a yi ta tare muku wayannan mutane ba, a yi ta tare ba, kuma ku tashi ku yi wani abu. An tare muku, an tare muku ba sai ku koma ku kwanta. Ku yi hattara, kuma ku tashi ku kare kanku. Allah na tare da ku, mala'iku na tare da ku, Allah ya ba ku kwalwa, Allah ya ba ku littafi, ku tashi ku bi ta kansu. Muhaddiran iyahum min alwuqu'i, daga fadawa fi shubakil mudillina, cikin tarkon masu batarwa. Tarkon masu batarwa, sun zuba tarko, sun zuba tarko a ruwa, sun zuba tarko a waje. Min al-yahudi. فقال يا أيها الذين آمنوا إن تطيعوا فريقا من الذين أوتوا الكتاب يردوكم بعد إيمانكم كافرين. Shine zai faru. Mayar da ku za su yi kafirai bayan imanin. Wa dhalika anna nafaran min al-aws wal Khazraj, wasu jama'a ne daga Ausawa daga Khazrajawa, kanu jalisina, suna zaune fi majalisin, a majalisa. Kullum ba Yahudi ne gansu kansu a haɗe. Da kullum za a zo ya shiga ya sasanta. Wannan ya zo aron makami za a yi faɗa. Wancan ya zo rancen ainihin kuɗi da zai biya jama'a a je a yi faɗa a gari kaza. Wannan ya zo kaza, yanzu babu kuɗi, an haɗa kai. Kasan su ne masu fatocin makamai. To idan babu fara makami, ci kayanka.
To saboda haka nan sun zo su ga shiru. Ha, ya yanzu ba kwa za ku sai makamai. Sai yanzu mun haɗa kai, mun daina faɗa. Wannan abu ya dame shi. Ya je ya haɗa abu da ya haɗa. Ya so da hubul waddu. Wata safi da ƙaunan juna, wanke zukata bi barakatil Islami. Alladhi hadahumullahu ta'ala ilayhi, wanda Allah ya shiryatar da su zuwa gare shi. Famarra bihim Shasu bunu Qais al-Yahudi fa'alamahu, abin ya bata masa rai. Kai yanzu duk wani makiyin Allah ai da zai tsaya a bakin nan ne masallaci nan da ake cewa suna karatu, ce e ya leƙo kuwa. Kaga nan an firgita shi, ga maza nan ɗinke hannunki za ka gansu, Allah ya ƙara musu yawa. Mata kuwa gani ake duhu nan duk su ne, har duhu-duhun bayan can su ne ke kwance, ba ko kwance ba ke zazzaune. Ta nan kuwa ɗan lungu-lungun can da kake gani suna leƙowa, ƙarshen ta su ne wurin alwala. Nan kuwa Allah ne ya ƙara musu kwarjini. To ya aka yi shiru? Shi ce ganewa suke. Ba ka gani wata tambaya ba za ta bullo ba sai dai akan karatun da ake. Ai mai hankalin ya ji karatu ya san abin da ke karantawa. Kun ga ko wani ya yi mana wa'azi yau a huɗu nan. Ya zai na ce shi yana da tambaya ta addinin musulunci, shi ibada yake da tambaya da ita ce, to mu ko muna labarin duniya. Ko ibadodi, in dai ibadodi ne, sawa'un ka san me kake ko baka sani ba, ibada dai ita ce sallah, azumi, zakka, hajji, shine ibadodi. To amma mu ba su muke magana ba, mu muna magana mu'amala ne, sai ka bar mu mu'amalan mu. In ba ko ne kai ka zo kai tambaya, ya ko matsa sai da ya tambaya. Tambayan ma ba ta kirki ce ba. Tambaya. Na ce kai, amma ko kai min asaran wannan tambaya. Ai ko da Allah sa cikin jama'i ta yau da kun ji amsa. Na yi muku asaran ilimi. Don kam da ba shakka sai na fasa buhuna wurin. Wanda ina riƙe da shi kullum na yawo da shi, na rasa inda zan fasa shi. Sai gashi ko da rabon kila dai kaga daurin aure, akwai daurin aure da yawa, ba zan ci musu lokaci don kan da na fasa wannan buhun na ballo kan shi. Tambaya yake, ya je Zaria ya yi sallah a wani masallaci, sai ya ga in an ɗago daga sujada sai an dawo an zauna sannan a sake miƙewa. Yace shi ba irin sallah nan da kai ba. Na ce kai daga ina kake? Ce ai daga kaza. Wanne yare ne kai? Sai ya rabin wani yare. Na ce to irin masu wannan yaren ba su jahiltan wannan. Na ce sun yi daidai, ai daidai su kai, nan ma mun yi daidai. Kai kaga sabon musulmi ne, sai wani littafi kai karatu. Akwai irin wannan da yawa. Sai wani littafi kai karatu. Za ka gansu da yawa, ko ni zan koya maka irin wancan ɗin. Kaga wannan ƙarshen ta ya je masallaci kullum ba a faɗa, ba a jalsatul istiraha, ko ba mu san shi ne ba, gashi nan ba a menene, sai wanda ya sallama biyu, wani ya ga dama ana cikin sallah sai saki hannunsa ya yi kabalu, ya yi sadalu, ba a janyo shi ba, ka figo shi waje, ba a yi kaza ba, ya za a zauna haka, ko ba sani bari gitto shi. Ya matsa sai dai biyo da da na bashi amsa. Ta ga wannan duk saƙo ya kawo.
Shi kenan tambayar da
Shi kenan.
ya canza. Ai ba mai sallah ba lokacin da yake so ya
A'a, eh, to kai kuma dan abun nan kai ka manta kenan. Yanzu kai ne abun mamaki. Ta ina na zama abun mamaki? Sai saboda a ka shirya abu, in abu shirye da zaka kuskure a ciki. Ba kai nake baka da labari wani ya zo yana tambaya ta me isa mutum in bai sa irin kayan ku wannan ba ba kwa yarda da shi. Me isa? Da yan takardunsa ina leƙawa ina tambaya ta, ina ce bana irin kaya in ba sa irin naku ba, in mutum bai sa hula ba ba kwa yarda da shi. Sai na ce ga ɗana can, irin wancan kayan kake magana. Allah ko ya kawo min ɗa daga kafan can nan. Ya gyara su masa.
Wandonsa ya rigarsa ya tsakiyar baya ɗin irin rigar da in kai ruku bayan kai fito. Kaga ba irinsa ne ba, ma yadda da shi sai irin wannan. Ni na da dogon riga, kai ma kana da dogon riga, da ma ga ɗana ga ɗana can. Sai ya kalla ce, eh, ba kwa san shi, kuna zagin sa, kuna ci masa mutunci, kuna menene, ina dalili, me alaka kaya ga addini? Sai na ce irin wancan fa buhita. Ni ma da na ga ai haka ya ƙyale shi. Kai ma abin da kai masa kenan. Don da ya ce kan hanya kaga bai sallah, amma ai irin su dama zaka wata hanya ce da Allah ke ajiye maka ka dinga kama shi ɗaya bayan ɗaya. Na ga maka ai da an bashi yayi tambayan nan. Dama ta wuce. To me ya janyo wannan maganan? Fas ba a san a ga mutane kansu a haɗe kamar irin shirun nan akalla. Wannan wani abu na shiru yanzu nan ba mai tashi kenan? Sai an tashi. To hana su tashin aka yi. Idan mutum ya tashi dawo da shi ake. Inda ka ga mun dawo da mutum sai da yaro wanda bai da lasisi. To wannan abu na ɓata musu rai a ga ana zaune shiru. A wurin su daga yau kenta ba a sake dawowa. In Allah kai barin juma ba mai ƙara ruwa. Tunda ya sha wahala yau. To amma ana na ƙara ƙarowa, za ka inda za ka lura da kyau wani wanda ya zo gobe ka gan shi da abokinsa kuma. Sai ga wani can ina gudu shi bai samu an fara da shi ba. Ga wani can kaza, ga wani can kaza, to sai dai ku mutu. Allah ta'ala ne ya tsara addini haka, ko kuma kai hattara daga duk abin da zai kawo arabu ku kiyaye shi. Ba maganan arabu ba, a'a, a haɗu. Wancan na yi me zai yi in ƙibinsa sallah, muka wannan ce ya zai in bi shi sallah. In bai ya rage in ƙarasa in bi shi sallah. Saboda haka nan ya ga fi majalisi yasuduhumul wuddu, son juna na kewaye da su, ya kewaye su, wata safi da ainihin wanke komai na zuciya bi barakatil Islami allazi hadahumullahu ta'ala. Daga kabila na kiran kabila. Kusan ma yanzu mu yanzu ai juna ana kiran kabilun juna ne, kai wani kaza, kai wani kaza. Da an yi haka an rarrabu kenan, ce mu yanzu mun ƙara son juna kenan. Ko yan kaza, ko yan kaza, gwanin ban sha'awa. Saboda kana hada me yake da allazi hadahumullahu ilaihi fa marra bihim Shasu bin Qais al-yahudi. Wannan abu fa alama ya ɓata masa rai. Zalika tasafi. Wai wata rana wani ɗan uwana ya ɗauko wani ɗan adawa. Yace i tsaya daga can ka ya ɗauko shi aje shi. Yanzu haka masallacin ku ya zama, ya ce zo mu je ka shiga ma ga makaranta ma a ciki. Ga menene? Yace ya kalli nan. Yace nan ma inda kake kallo filin mu ne. Sai kalli sama. Ce to ciki masallaci kaza, ce yanzu haka masallacin ku ya zama. Yace yi akwai makaranta a ciki, zo mu shiga. Can ciki a ƙarshe ma da asibiti. Sai ce ya buga mashin ɗinsa zai tafi, ya kalli nan haka dai na kallo wani zai nan ma filin da kake kallo a duk namu ne daga nan har bakin titi. To ana shi ma shasu ko shasul Yahudi. Dalika tasafi wata habbobi da son juna. Wa ahzanahu, wannan ya bata mana ba'da an kana yahudu ya'ishuna fi munajati ani min al-khawfi. Wani wanda ba da an kana yahudu, bayan Yahudawa sun kasance ya'ishuna fi munajati, kullum mitin, kullum mitin. Yau aje mu yi mitin kaza, aje gidan wani a yi mitin kaza, mu tafi anguwa kaza a yi mitin kaza, a tafi wurin bauta kaza can za a yi mitin yau.
Wasu yasa ya shi fi manjati.
Oh, fi munajati na ce ko duka ne ma. Ya ishuna fi manjatin min al-khawfi min jiranihim. Al-aws wal Khazraj haka ne. Wancan ne a zuciyata na rinja da shi kala ma'ana da ya wata habbubi Wa ahzanahu ba'da an kana al-yahudu ya'ishuna ko kai munajati ne wancan da na karanta a farko. Kai ma ba a sa abu ai nonon kawai za a ja. Kaga Yahudawa ne suke rayuwa a haka ai. Ka ko ba za su rayu cikin tsira ba, tsira daga tsoro. Ai mai misali e fi to a bashi da ya tafi din manjatin da tsira ne. Ya ishuna amma an kana yahudu ya ishuna fi manjatin min al-khawfi min jiranihim al-aws wal Khazraj lamma kana bainahum min ad-dimari wal kharabi. Wancan dai munajatin din da zafi kyau. Idan ba masu sabon nan ba wani mai sabo. Ya a naka ne ai wanda mai munajati. Mutum da ai akwai sababbin bugu. Babu masu sababbin mai tsohon bugu, muna mu tsohon bugu ne. Eh. Saboda haka na wa ahzanahu ba'da an kana al-yahudi, kaga bayan Yahudawa ya ishuna suna rayuwa fi munajatin cikin mitin min al-khawfi saboda tsoro. Wancan wanda na karanta da shi ne ganin cikin tsoro min jiranihim. Ka ku ai ba su tsira ba. Al-aus wal Khazraj lamma kana bainahum min ad-dimari, saboda abin da a tsakanin su na kashe juna wal kharabi. Fa amara shasu shabban, take shasu ya umarci wani yaro an yadhkurahum, ya tunatar da su. Ba yaro ne ba na yaro. Bi yawmi bu'as, ga faɗan bu'asu. Fa zakaruhu wa tanashadu, akai labarin bu'asu, akai waƙe-waƙe ash-shi'ra. Fasaratil hamiyya, na aka tada rikici alƙabaliya na ƙabilanci bainahum. Fatasabu, aka fara zagin juna ko me wata shatamu hatta hammu bil qitali. Fatahum ar-rasulu sallallahu alaihi wa sallama wa dhakkarahum, annabi ya zo ya tunatar da su Allah wa bi maqamihi, ya basu ya tunatar da su matsayinsa annabi bainahum. Fahadau wa dhahaba ash-sharru, wannan abun ya wuce. Wa nazalat hadhihi al-aya: ya ayyuhallazina amanu in tuti'u fariqan, in kuka dakata wata jama'a jama'a min allazina utul kitaba yaruddukum ba'da imanikum kafirin. To ai shine can aka ce al-ibratu bi umumil alfazi, shasu ya mutu, amma akwai ire-iren su barkatai. In Yahudawa sun yi haka, akwai wasu ma masu kama da Yahudawa suna yin irin wannan kononki. Fahadharahum, nan ya gargaɗe su min makari ahlil makari. Allah ya musu gargaɗi daga makircin ma'abota makirci min al-yahudi wan nasara. Wa ankara alaihim, ya nuna ƙinsa ainihin kansu ma hadatha minhum, abun da ya auku daga gare su, hamilan lahum ainihin ala ta'ajjubi, yana ɗaukan abun mamaki, ya za a yi za ku faru wannan min halihim law kafaru ba'da imanihim. Wa qala azza wa jalla: wa kaifa takfuruna wa antum tutla alaikum ayatullah. Ya za ku kafirce, ta ma wanne dalili har dama za ta samu ku yi kafirci bayan ana karanta muku littafin Allah sabaha masa'a, safe da yamma, fi salawati, a salloli, wa gairiha. Wa fikum rasuluhu sallallahu alaihi wasallam, ga manzo Allah cikin ku yana koya maku tarbiyya, hadiyan wa mubashiran wa nadhira. Akwai naharu. Ismatu hadhihi al-umma min adh-dhunubi was-suquti fi hadain al-amrayn, al-kitab was-sunnah. Katangan wannan al'umma ta annabi Muhammadu kenan daga laifuka Daga zamewa shine as-suqut. Fi hadaini al-amrayn, a wayannan abubuwan al-kitab. Duk abin da ya zo kuma al-Qur'ani was sunna. Fa mahama tamassaka, duk inda rikici ya taso aka fara haya haya, ana dawo Qur'ani za a samu mafita. Ana dawo sunnan manzon Allah za a yi nadaman abin da aka aikata. Da haka nan alkitabu was sunna. Mahama tamassakat ummatul islam, duk yadda musulmai suka riƙe littafin Allah bihima, fa innaha la tadillu kuma wala tasqutu. Walau kadaha ahlul ardi, ko da duniya gaba ɗaya ta tara mata, ko duniya ta suka tara mata za su fita. Kada ahlul ardi ajma'una, ahlul ardi mutanen duniya na kira mudafa, to ba ma ga ma ajma'una nan. Duk duniya yau da musulmai za su koma su riƙe littafin Allah, duniya ba idda ta bullo masu, ba da ta musu. Wa mahama a'radat anhuma, duk yadda al'umma suka bauɗe daga littafi, waje to bari rayuwar duniya mu duba tsarin waɗancan, rayuwar lahira mu ɗauki littafin Allah, an gama halaka. Duniya da lahira duk daga Allah yake. Mahama a'radat anhuma saqatat wa hanat, komai nata zai wargaje, zai lalace. Walau da'amaha ahlul ardi ajma'una, ko da duk duniya za a bata taimako ba za ta daga ba, ta yi ƙasa kenan. Wannan kenan. Idan muka taso daga na huɗu ko ban gan shi ba. Gaskiya ne. Wa fikum rasuluhu ba hadiyan wa mubashiran wa nadhira wa arshadahum ainihin ila al-i'tisami. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya shiryatar da su zuwa ga yin riko da ainihin littafin Allah. I'tisam bidinillahi. Wa bashara al-mu'tasimina, Allah ya yi bishara wa waɗanda suka yi riko da musulunci bil hidayati ila tariqi sa'ada, za su shirya zuwa ga hanya rabautan duniya da lahira. Wal kamali, za su kammala. Faƙala wa man ya'tasim billah, duk wanda ya riƙe Allah, ai bi kitabihi wa sunnati nabiyhi sallallahu alaihi wasallam, faqad hudiya. Wannan tabbas ya riga ya shirya ila siratin mustaqim. Thumma karrara ta'ala nida'ahu, sannan Allah ya sake maimaita kiran shi lahum bi unwanil imani, da sunan imani, tazkiran lahum bihi, tunatar da su imanin nan, wa amrihim wa amarahum bi an yabdhulu wus'ahum, kuma ya ce su yi iyayensu fi taqwallahi azza wa jalla, wa dhalika bi ta'atihi, wannan yin da'a ga Allah, kamilut ta'a, kamilut ta'a bimtithali amrihi wajtinabi nahyihi. Haddan lahum, yana mai kwaɗaitar da su ala sabati ala dinillahi, tsayuwa akan addinin Allah hatta ya mutu alaihi. Wala yubaddilu wala yughayyiru, kada su canza ba su canzawa, kada su rikita ba su rikitawa. Faƙala kafinsa akwai naharu a can ku inda aka ce nida'ahu. Min mazahir ikramillahi ta'ala lil mu'minina, daga cikin siffofin karramawan Allah Tabaraka wa ta'ala ga mu'minai, annadahum mubasharatan, ya kira su baki da baki kai tsaye, mubashara, bi bayani ayyuhal ladhina amanu, ya bi ya ayyuhal ladhina amanu, bi khilafi ahlul kitab, saɓanin ma'abota littafi. Fa innahu amara rasulahu sallallahu alaihi wasallam, ya umarci manzon Allah an yunadiyahum isharan lahum, sanan musu bi adami ridahu anhum, Cewar fa bai fa yadda da su ba, balle abin da suke aikatawa. Wa ghadabahu alaihim, da fushin da ya kansu. Shikenan sai wancan kiran. Ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Akwai naharu. Rawa anna taqwallahi, tsoron Allah, haqqa tuqatihi tatamassalu, yana tabbatuwa fi an yuta'a ta'ala wala yu'sa. Ai ta da'a ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba a saba masa. Wa yushkara, a ci gaba da godiya ga Allah, wala yukfar. Wa yuzkara, a ci gaba da ambatonsa, wala yunsa, ba za a ƙyale ba, don wannan ba mantuwa ne ba, a ƙi. Wa khassasata ayatun tagabuni, ayan tagabuni ta rage ta, mana ta keɓe ta wannan aitai aitai ba hutawa. Ayat tagabuni sai ta ce fattaqullaha mastata'tu, ku yi tsoron Allah iya iyawanku, idh la taklifa mal ajaz, ba za a sa mutum abun da ba zai iya yi ba a anil qiyami bihi. Shikenan can inda muka baro aya. Wa amarahum bitamassuki, Allah ya umurce su da su yi riko bil Islami aqidatan, shine kudurin su, wa shari'atan. Wa nahahum, ya hana musu an tafarruqi wal ikhtilafi, rarrabuwa. Wa arshadahum ila dhikri ni'matihi, ya shiryatar da su zuwa ga ambaton ni'imansa ta'ala alaihim bil ulfati, ta hanyar son juna, sabawa da juna, wal mahabba allati kana samaratu hidayatihim, wanda shine fa'idan riban shiriyarsu lil imani wal Islami. Ba'da an kanu a ada'a, bayan da ta can suna maƙiya, mutaharina mako mutaharrina, muktalifina, aina mutanahirina, afwan, mutanahirina, suna a ada mutanahirina, makiya suna faɗa da juna, wannan na kashe wannan, wannan na kashe wannan, wannan na neman naharun wannan, wannan na neman naharun wancan. Muktalifina fa'alafa baina qulubihim fa asbahu biha bi ni'matil islam ikhwana mutahabbina badala mutanahirina, muta'awinina kaga badala mutakhalifina ko mukhtalifina, kama kanu ba'da ni'matil hidayah, kama yadda musulmai suka koma bayan ni'iman shiryatarwa ilal imani ala shafa jahannama. Law mata ahaduhum, da ɗayansu ya mutu kafin wannan yawma idin, lawaqa fiha khalidan abada, ne zai zauna ciki har abada. Wa kama an'ama alaihim, kaman yadda Allah ya musu ni'ima, wa anqadhahum minan nari, ma zala yubayyinu, bai gushe ba yana musu bayani al-ayati addalati, masu nuna musu ala tariqil hidayati, adda'iyati, ayoyin na kiransu ilaihi, li thabbitahum ala hidayati, dan ya zaunar da su, ya tabbatar da su kan shirya, wa yukammilahum fiha. Faqala ta'ala: wa'tasimu bihablillahi jami'a ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. Nahar kawai guda biyu za a karanta. Wala tafarraqu. Shi ne can aka ce ai fil ayati hurmatu tafarruqi. A ayan nan na nuna mana haramcin rabe-rabe. Ana zaune a makaranta ana tafiya, me na rabawa? Ana tafiya a masallaci, me na rabawa?
Saboda haka nan rarrabuwa fitina, dukkan fitina rabuwa fi dini. Wa minhu tafarruqu fil hukmi, haka yin saɓani wajen hukunci. Ba a san hukunci saɓani. Baba ya ce sai yanzu ka dawo, ka ce tun ɗazu na dawo ina nan, kai ne baka ganni ba. To me wannan? Kai in an ce yanzu ka za ka ce eh, me ya rage ka? A'a, bai yayi kuskure baban na kama. Fakilahuma muharramun lima yufdi bil mutafarriqina, saboda abun na kai masu rabe-rabe ilal hilaki wal khusrani da tabewa. Arafa haza a'da'ullahi, makiya Allah sun san wannan. Fa'amilu ala tafriqati ummatil islam, dan ne suka dinga aiki dan rarraba al'umman musulunci. Ku dubi tun safe ake wannan lamari har rana ta take. Wa farraquha, suka raba su kuwa mazahiba wa tawa'ifa. Sai ga wata ma jama'a za ka ga an nake ta mawulinta wata ƙungiyar suke ba su, kaga mutum ya tafi buɗe baki gidan sarkin Amerika. Ai ka san daga can albashinsa yake. Yau ce maganan kamar da muka yi, me musulmi zai da kayan hannu? Duk abin da arna ya baka akwai dafi a ciki. A ce ma ga wani ragowan banki, ba su san yadda za su yi da su ba, cuta suka shige.
Wannan rarraba da Yahudawa suka kawo mana.
Na?
Muna matsala ne tattare da al'amarin maganar kuɗi ko kuwa Maganar kuɗi ko kuwa a saboda sha'awa mu ne?
Maganan? A hadda kuɗin ma.
Kuma muna da wayo.
Da banza ba. Ai wannan kuɗin da misali har da su suka raba mu. Wannan kuɗin da aka kawo yanzu misalin haka kawai mutum za a ce mace buɗe akawun za a turo miki kuɗi. In ba don suna son su yi wa wani abu da matarsa ba. Akwai abin da ya kawo an rabu, kuma hanyar da za a sa a rabu ɗin suna nan hanyoyi ne daban-daban. A yi amfani da wannan hanya. Ai kai tsaye ba za a zo a sami ba. Yanzu wannan yi miƙe cewa jama'a assalamu alaikum, wannan haɗin kai da kai ya kamata ana gaddama, ya kamata ana faɗin kaza, kuna ga za mu saurare shi? Ai sai ya bi usulubi. Wani ya je ya gan shi ƙarshen ta Allah san abin da ya bashi. Ya je ya ga wancan Allah san abin da ya samu shekara yana ɗaukar nauyinsa, in yi miƙe yi magana cikin mutane ba zai iya mai da masa raddi ba. Ko? Ga ku kuɗi sun yi aiki. Saboda haka nan wannan ina tabbatar muku ko wannan dogolon banki a ce ga sana za ku gyara makarantun ku gyara, ƙarya ce. Wannan mutanen da ba sun kashe mutum suna da ɗiban kuɗinsa. Za su ce sun tara kuɗin da ba za su yi amfani da su ba, an share banki ne aka kawo. Musulmai ka ji suna murna, ai boko aka kawo wa mu ma islamiyya aka yi mana hanya mu shiga mace. Shakuci. Duk wanda ya buɗe hannunsa kwato gaba ɗaya rufe bakin shi. Ka kulle shi. An karɓa, ana karɓan da aka karɓa mai ta tsina nan. Ba abin da ta tsina nan. Wa'annan mutane yadda suke neman kuɗi su shirya a kashe su samu kuɗi, su sayar da makami a samu kuɗi, su sayar da menene su samu kuɗi. Yau su ne suka tara kuɗi da yawa suna tausayin talaka. Wane talaka? Kai dai an shirya wata. Yau kana zaune da matarka lafiya sai wani ya ce mata tun da yake baiwa Allah kina zaune a gida ba ki aiki, to shi kenan ungo zo ki dinga aiki kaza ɗin nan a gida, ai wannan a gida zaki a cikin gida, a dinga bata 5,000 5,000 sai ta canza ma. Sai ta ce zubo ɗimame ce ba yi ba, ka kawo magi ne, ita kuma ta haɗa nata da magi, ka ga waye haɗa ku? Shi wannan makwacin naku da je kawo mata aiki. Sai da kana in ana son a raba ka da matar ka kuɗi za ka mata. Yanzu nan kwa shiga tsiya-tsiya. Ko ya samu mata aiki. Ka ce ba za ta yi bacci, to aikin kafirci ne.
To ga wani ya ce aikin kafirci ne, ko zo ga ɗan Boko Haram ya ce aikin gwamnati kafirci ne. Ki mutum nawa aka kashe akan haka? Baka san hawa, baka san sauka ba, kai baka san ma me Boko Haram din ba. Ko ka kirka kayan kuɗi. Kuɗi su ne tushen sharri. Kuɗi za su sa abin da bai taɓa yiwa baka ga an waye gari an yi shi. Wanda bai nuna ka da yatsa, in aka ba shi kuɗi sai ya nuna ka, marin ka ma zai. To haka ada'ul Islami fa'amilu ala tafriqati ummatil Islami wa farraqu madahiba wa tawa'ifa, suka raba jama'a daban-daban, thumma duwailat, daga nan aka kai ga raba kuma daula-daula, jihohi. Daga nan a koma a'a ƙasan a raba ƙasa, su ma suna neman ‘yancin kansu, su ma suna neman ai kaza. Yayi muna da shi yanzu, wasu suna na suna neman kullum duk shekara. Ina ga suna ma da rana ta musamman ta murna ko. Duk inda kabilansu yake, a inda yake ba zai kulle ba, ba zai buɗe ba, ba zai kulle ba, zai zana shiru. Alama suna nan, umarni ne ba a ba da ba. Sun ji sun yi da'a ga shugabansu, me alama duk shekara za su ce to kuwa in dai ana ƙarƙashin wannan to kuwa je kulle. Kuma an kulle, kaga ana jiran ranar da za su fito ne kawai. Kuma sun shirya, kuma suna shiryawa, kuma suna da kayan shiri. Tana da kuɗi. In ƙasar waje ne sun san ƙasar waje, in menene sun sani. Farraquha mazahiba wa tawa'ifa, thumma duwailatu wa hukumatu, thumma azalluha, a ƙarshe suka ƙasƙanta su, wa ahanuha. Wannan kenan. Daga yana taso guda uku ne. Ɗayan lakum ayatihi ko to mun duba na ɗayan fil hadisi sahihi alladhi rawahu Muslim, inna Allaha yarda lakum thalathan. Ah, na tsallake ko wa hadhihi ni'matun ne abin da kake so ayi to an yi. Wa hadhihi ni'matun ukhra, wannan ma wata ni'iman ce, muwasalatu inzalil qur'an, ainihin jero saukar da qur'ani bil ahkami was shara'i wal adabi, da tarbiyya yadda za a zauna, wal mawa'izi wal ibari, laita liyutimma lahum kamalahum, don ya kammala musu cikansu, wa sa'adatuhum fid dunya wal akhirah, falillahi alhamdu wal minna. To gaba ɗaya nan ne ake cewa yanzu kaga yadda aka tattake wurin nan, to ya kamata an duba aka yi tambayoyi za a iya amsawa. Sannan kuma za a iya cire menene fa'idojin abin da ka fahimta. Hidayatul ayati, shiryatarwan ayoyin ya yi mana wannan kamar yadda yi mana fassarar kalmomi. Can kalmomi da za a ce ka fassara duk wata kalma da aka mata layi a ƙasa, to nan ya fassara su da kansa. Nan kuma abubuwan da za mu iya koya a ciki daga su, ba su kaɗai ne ba, shi ma ya ciro mana. Wannan abin da ya rage, abin da babu tambayoyi. Ta'atu kathirin min al-ummin ulama al-yahudi wan nasara bil akhdhi bi nasaihihim wa tawjihatihim wa ma yushiruna bihi ala al-muslimi tuaddi bil muslimi ila al-kufri. Sha'ara bidhalika am lam yash'ur, falidha wajaba al-hadaru kull al-hadar minhu. Wannan ko ba a gane komai ba daga cikin abin da ayoyin nan guda nawa ne huɗu suke karantarwa, ya kamata wannan a gane wannan, kuma zuciya ta karɓi wannan, kuma zuciya ta yi aiki akan wannan.
Da'atu kathirin min ulama'il yahudu, da'a da daman malaman yahudu, yin da'a wa wa'annan consultants ɗin Yahudawa, tunda an ce ulama'u. A yanzu duk wani ɓangare an kirkira wani consultants ɗin ƙarya. Kaza ga nashi, kaza ga nashi, kaza ga nashi, kaza ga nashi. In ka bibiya sai ka tada tafki ne ma. Wato kaman karatun yanzu ya yi shi, yi sa ake ta ittaqu firasatal mu'min. Yanzu to irin abin da aka ce an shi ya ce to a kawo consultant ɗin kaza, a kawo wane ne ɗin kaza, a kawo menene ɗin kaza, a kawo menene ɗin kaza. To dakata wa'innan mutane da'a ga da daman ƙwararrun Yahudawa, ko da ta ɓangaren duniya ne, da Nasara, bil akhadhi bi nasaihihim, da ɗaukar nasihohinsu ta wajen tattali, ta wajen kiwon lafiya, ta wajen ɗaukan wa'innan maganganu, wa tawjihatihim, da shawarwarinsu da suke badawa, wa ma yushiruna bihi alal muslimi, da shawarwarin da suke bawa musulmai na duniya. Wannan tu'addi bil muslim, na jefa musulmai ilal kufri, zuwa ga kafirci. Wannan ko ka gane ko ba ka gane ba. Sha'ara bi zalika alla aw am lam yash'ir. Ya farga da wannan ko bai farga ba, tabbas yana jefa su zuwa ga wannan, ko ya farga ko sun farga ko ba su farga ba. Faliza wajaba alhazaru, dan haka ya zama dole ai taka tsantsan kullal hazari minhum. Ɗaya kenan. Na biyu, al'ismatu fi tamassuki bil kitabi kitabillahi wa sunnati rasulillahi. Katanga, tsira daga duk wannan harƙalla da al'umma suka shiga, yin riko da littafin Allah da yin riko da sunnan annabi. Faman tamassaka bihima, duk wanda ya riko da alqur'ani da sunnan annabi, lam yadhilla. Na uku, al-akhadhu bil Islami jumlatan wa tamassuku bihi aqidatan wa shari'atan amanun min az-zaygi wad-dalali wa akhiran min al-hilaki wal khusrani. Riko da musulunci gaba ɗaya, udkhulu fi silmi kafa, riko da musulunci gaba ɗaya, wa tamassuku bihi, da riƙe shi aqidatan ta ɓangaren ƙuduri, shari'a, wannan shine tudun mun tsira, shine amana, aminci min zaigi, daga zamewa, wadda dalali, da bata, wa akhiran, a ƙarshe aminci ne min alhilaki, daga halaka, wal khusran. Na huɗu, wujubu tamassuki bi shiddati bid-din al-islami wa hurmatul firqati wal ikhtilafi fihi. Wajibcin yin riko da tsanani, riƙon addini da tsanani. Yau in ka ji an ce maka mai tsananin addini, to mai addini ne kai. Ai Allah ma umarni yayi mutum in zai riƙe addini ya riƙe da gaske. In an ce wani na da tsananin addini, to shi ake nema. Wujubu, gashi nan kalma da kalma, wujubu tamassuki bi shiddatin bid-dinil Islami, wajabcin riko da addinin musulunci da tsanani, wa hurmatil furqati, da haramcin rarrabuwa, wal ikhtilafi fihi. Akwai naharu shine fil hadithi sahihi alladhi rawahu Muslim: inna Allaha yarda lakum thalathan wa yakrahu lakum thalathan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda muku da abubuwa guda uku, ko aikata su. Ya hana muku, yana kyaman muku abubuwa guda uku, kada ku aikata su. Yarda lakum an ta'buduhu wa la tushriku bihi shay'a. Ya yadda ku bautata masa shi kadai, kar ku haɗa shi da kowa. Wa an ta'tasimu bi hablillahi jami'a.
Kuma ku yi riko da igiyan Allah gaba ɗayanku. Wala tafarraqu. Wa anta nasahu man wallahu Allahu amrakum. Da ku yi nasiha, ku taimaki duk wanda Allah ya damƙa masa lamarinku. Tunda ita ce nasiha, yin abun da za a samu ci gaba, yin abun da zai kawo ainihin nasara ga abubuwa masu kyau. Wa yakrahum qila wa yakrahu lakum qila wa qala. Allah yana kyamar muku kace na ce. Yawan surutu kace na ce, kace na ce dai kawai. Wa kasaratu su'al, da kakule-kakulen abubuwa da ba su da amfani da sunan tambaya. Wa ida'atul mali, da almabazzaranci. Allah Tabaraka wa ta'ala baya son almabazzaranci, ya sa almabazzaranci dangantaka ne, alaka ne da shaitan. To Allah ka tsare mu amana da shaitan, alaka da shaitan. Nan za a tsaye, an zo ƙarshe kuwa da saura. Na biyar, wujubu zikirin ni'ami. Wujubu zikirin ni'ami li ajali shukrillahi ta'ala alaiha bi ta'atihi wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Wajabcin ambaton ni'ima, tuna ni'ima, wujubu zikirin ni'ami li ajali shukrillahi, domin a gode wa Allah da akanta. Duk inda aka ce Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza, Allah ya yi mana kaza, natija yanzu mu me za mu yi wa Allah? Hatta idan aka samu kila jerin irin wa'annan ayoyi, ba don dai yanzu mun shiga wani hali ba sai mu ce to yanzu wannan me za mu yi mu nuna muna godiya ga Allah. Da haka wannan wurin ba za mu tsallake shi ba sai mun ajiye wani abu takamaimai, mun tuna ni'iman da Allah ya mana akan kaza, a zo mu tara wani abu mu yi haka. To yanzu gaskiya ba za mu yi ba. Amma da yadda muke din kada ya zama da ainihin nauyin abun nan. Wujubu zikirin ni'ami, wajabcin ambaton ni'ima ba don komai li ajali shukurillah ta'ala alaiha bi ta'atihi, da yi masa da'a, wa ta'ati rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na shida, alqiyamu ala shirki wal ma'asi, wuqufu ala shafirin jahannama, faman mata ala dhalika waqa fi jahannama hataman bi qada'illahi wa hukmihi. Tsayuwa kan shirka, ma'ana mutum ya ci gaba da yin shirkarsa, ya tsaya ya doge akan shirka da saɓawa da saɓo zunubai, mutum ya tsaya akan gaɓar jahannama, ya tsaya akan gaba ta jahannama. Wanda duk ya tsaya akan shirka, kullum magunguna, yan yanke-yanke, sauran dai misalin falsafarsa dai ɗauko, wanda duk ya tsaya akan wannan waƙa fi jahannama hataman, ya faɗa jahannama tabbas, bi qada illa, da saboda hukuncin Allah wa hukumihi. To nan za a haƙuri. Huɗu ko bakwai. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد.